Kan abin da yake tsammanin. Takura kansa da ƙwaƙwalwarsa yayi akan lallai sai ya gano gaskiya, amma ina, abin ya gagara. Ko da ganin haka kawai sai ya haƙura, zuciyarsa cike da niyyar barin wajen. Har ya juya zai bar gurin, idanunsa suka sauka kan tuntsirarren cup ɗin. Saurin waigowa ya cikin azama ya suri guda ɗaya yana juya shi a hannunsa. Haka nan yake jin sam bai yarda da zaman cup ɗin ba. Ya jima yana nazari da jujjuya shi kafin ya ajiye, yana dafa tebul ɗin da hannayensa. Ɗan ruwan da ya ji ya taɓa a daidai gurin da ya ajiye hannunsa na dama ya sa shi ɗago hannun, kana ya shiga yarfewa. Kana ya shiga yarfewa. Seat ya ja ya zauna haɗe da yin baya yana shafa fuskarsa da hannunsa. Tsamin da ya ji ya bugi hancinsa ne ya sa shi saurin ɗagowa yana sake bin gurin da kallo cike da son gano inda ya ji tsamin da ya ji ya bugi hancinsa haka nan cikin ruɗewa. "Biyar, me ya kawo ta nan? Menene ya haɗa mu da ita?" Ya yi furucin yana sake kai hannunsa kan fuskarsa saboda ya ji yadda cikin ƙanƙanin lokaci gumi ya fara biyo fuskarsa saboda tsananin firgita. Wannan karon kam ko da ya kai hannunsa daidai saitin hancinsa yana goge gumin da ya tsatstsafo masa a gurin, take warin ya addabe shi sama da karon farko da ya fara ji. Mamaki ne ya matuƙar kama shi, musamman ta yadda aka yi yanzun ya fara zargin daga inda warin yake fitowa. Not believing ya ɗago hannunsa yana juyawa, kafin daga bisani kuma ya kai shi hancinsa. Saurin janye shi yayi saboda yadda ya ji tsamin ya dame shi har yana niyyar yin amai. Mamaki ne gami da tsoro ya cika shi. Zuciyarsa cike da tsantsar mamaki na yadda aka yi ya samo giya a jikinsa, ya koma ya zauna daɓas yana sharce gumi. Ga Yazid kuwa, tun da ya ga Yasir ya nufi tebul ɗin, a tunaninsa ko abinci zai ci, shi yasa bai yi magana ba. Jin shirin ya yi yawa kuma sam bai ji alamun motsin spoon da plate ba, sai ya waigo ya ɗan kalle shi. "Hi Mr. Man, idan ba abin da kake a nan ka taso mu yi magana." Cikin rashin nutsuwa Yasir ya ɗago kansa da ke sunkuye yana girgizawa, cikin wani irin murya mai cike da fargaba ya furta, "No bros, ba yanzu ba, ba wannan lokacin ba." A hankali Yazid ya miƙe ya zauna sosai ta yadda yana iya hango Yasir da ke dining area. "Ka ce babu wannan lokacin, sai na me kenan? Shin ka san ma dalilin da ya sa na ce haka, ko kuma ka san akan abin da zan yi maka magana ne?" Kai ya girgiza masa, har lokacin baya cikin nutsuwarsa, kana ya buɗe baki da ƙyar ya furta, "No bros." Cike da rashin fahimta Yazid ya kalle shi. "Baka sani ba amma kai saurin dakatar da ni? A'a bros, kada ka yi saurin yanke hukunci mana. Ka fahimci dalili na nima. Ka san dai ai ba zan faɗi haka ba don kawai na ɓata maka rai. Shikenan, ya isa haka kawai, mu bar maganar, na fasa." "Haba mana, ka fahimce ni, shin ka san me yasa na ce maka ne nima? Ko kuwa kana tunanin akan matsalar da muka fuskanta kafin mu fita?" Ba tare da ya kalli inda yake ba, kawai ya ɗaga masa hannu alamun ya ƙyale shi haka nan, baya buƙatar jin abin da zai faɗa. Yadda ya yi masa ya sa jin haushi, cikin wani irin yanayi ya miƙe a gurin. Duk jikin Yasir ɗin ya yi sanyi zuwa lokacin saboda samuwar giya a gurinsu ya gama firgita shi. Muddin kuma wani ya sani har zancen ya koma kunnen mai martaba ko Galadima, to tabbas ya san ba za su ji da daɗi ba. Wannan abin duk shine ya fi komai bashi ciwon kai. Cike da takaici ya suri kwaf guda a gurin, sannan ya dumfari inda Yazid yake kwance saman cushion. Da zuwansa ba tare da ya yi magana ba ya shiga miƙa masa empty cup ɗin. Kallon rashin fahimta Yazid ya bi shi da shi kafin ya yi magana. "Me zan yi da shi da kake bani?" "Ka karɓa dai, za ka san me za ka yi da shi later. Ka mai da shi inda ka ɗauka kawai, ni ban ce maka zan yi amfani da shi ba. Ka dai karɓa." "Dan Allah Yasir, ka ƙyale ni haka nan na ji da abin da ke damuna. Me yasa wai wani lokacin kake son takura ni ne? Na ce maka bana so amma ka ƙi yarda. Shin idan na karɓa na yi me da shi ne kam?" Murmushin takaici Yasir ya saki before ya ɗaga masa gira ɗaya yana cewa, "Karɓa ka shanshana cikinsa, za ka fahimci abin da nake nufi." Kallon rashin fahimta ya ci gaba da bin sa da shi kafin ya amshi kwaf ɗin yana kai shi daidai hancinsa yana sunsunawa kamar yadda Yasir ɗin ya yi masa izini. Mugun tsamin da ya daki hancinsa ne ya sa shi saurin cille da kwaf ɗin gefe, cike da masifa ya furta, "Mene wannan in ka bani? Me yasa ka san ko menene zaka bani ka ce na duba maka? Me hakan yake nufi?" "Calm down, Mr. Man." An ƙi a down ɗin. "Me yasa zaka sa ni duba abin da bai dangance ni ba? Wato ka fara shaye-shaye shine ni ma kake so na fara ko? Haba Yasir, me yasa zaka yi haka? Da can baka sha ba sai yanzu da kake cikin hankalinka? Me kake so iyayenmu su ce daga lokacin da suka sani?"
Shiru Yasir ɗin ya yi masa yana bin sa da kallon mamaki. Ko da ya ga Yasir ya kasa tanka shi, shi kuma Yazid ɗin nan ya ci gaba da magana cikin ɗaga harshe, sai ruwan bala'i yake zazzagawa Yasir ɗin. Cike da jin haushin kurum ɗin da ya masa ya furta, "Wannan ba daidai ba ne, kuma sam baka kamanci ta'ammali da ƙwayoyi ba, amma dan Allah roƙona da kai ɗaya shi kaɗai nake son ka yi min alƙawari, ba za ka sake aikata makamancin wannan kuskuren ba. Ka san ba zan taɓa iya jura ba na ganka cikin damuwa. Shin me kake tunani idan wani abu ya same ka? Su waye za su yi asarar rashin ka? Haba mana malam, ta ya za ka yi tunanin ni zan yi ta'ammali da ƙwayoyi? Kamar ni na aikata haka bayan ina cikin nutsuwata? How comes? Kai kanka ka san abu ne da ba zai taɓa faruwa ba na aikata wannan kuskuren." Yadda Yasir ya yi magana cikin jin zafin abin da Yazid ya faɗa ya sa nan da nan temperature ɗin Yazid sake hawa. Cike da masifa ya kalli Yasir yana sake faɗin, "To idan baka fara shaye-shaye ba, ta ya aka yi muka sami beer a nan? Waye ne ya kawo ta idan ba kana sha ba?" Cikin jin haushin maganar Yazid ya sake kallon shi yana faɗin, "Nake sha ko kuma muke sha?" Wani kallo Yazid ya bi shi da shi kafin ya tambaya, "Ka ce mene?" "Abin da kunnenka ya ji shi na faɗa. Idan har za ka yi zargina akan abin da baka da iliminsa, what about you? Ko kuwa shin kai baka san tare muka sha ba sai yanzu da nake faɗa maka?" Tsawa Yazid ya buga wa Yasir cikin ƙaraji kamar zai dake shi ya furta, "Don't rehearse this drastic to me. Ko da wasa, I warn you." Ya yi maganar yana karkaɗawa Yasir yatsa cike da fushi. Dariyar yake mai cike da rainin hankali Yasir ya yi wacce ake cewa ta fi kuka ciwo kafin ya kalli Yazid from head to toe ya ɗauka daɗin da wasa na yi maka ne, ko kuwa tunaninka na fara samun matsala a cikin ƙwaƙwalwata da har wani banzan tunani zai sa ni ta'ammali da weed? Idan baka sani ba, bari na fayyace maka abin da nake zargin ya faru duk da bani da tabbas. Sannan kai kanka yana da kyau ka maida tunaninka baya kaɗan daga lokacin da muka fito da shirin fita zuwa dawowarmu. Shin za ka iya tuna wani abu da muka yi before this time around? Shiru Yazid ya yi yana bin Yasir da kallon rashin fahimta. Ko da Yasir ɗin ya fahimci irin kallon da yake masa, sai kawai ya jinjina masa kai, don yadda ya ga yayi ya tabbatar masa babu abin da zai iya tunawa. "Ba shiru za ka yi ba, amsa nake buƙatan ka bani da kanka." "Ba zan iya tunawa ba, kawai dai ka min bayanin abin da kake nufi." Jinjina kai Yasir ya yi sannan ya nemi guri ya zauna yana sakin ajiyar zuciya. "Idan har baka manta ba, daga kan lokacin da Ummi ta kira mu zuwa time ɗin da muka fito cikin falon, idan har za ka iya tuna wani abu da ya faru da kai har ya janyo mana yin mugun baccin da ya kusa janyo mana fushin mai martaba, da har ya sa ba mu samu damar halartar taron da wuri ba. Shin ka yi tunani akan wannan, ko kuwa a nan baka yi zargin wani abu ya faru da mu a wannan lokacin ba?" Shiru Yazid ya yi yana kallon falon, zuciyarsa cike da son tuna wani abu da zai iya ba da shaida akan tambayoyin da Yasir ɗin ya jefe shi da su. Sun ɗauki tsawon wasu ‘yan mintuna shiru, Yazid kuwa sai ƙoƙarin tunawa yake amma sam hakan ya gagara. Cike da damuwa ya kalli Yasir yana girgiza masa kai. "Bros, na kasa tuna komai, ni sam bana tunanin wani abu ya faru makamancin haka." "Tabbas ya faru kuma ni na tabbatar. Ta yaya kenan kake tunanin hakan?" Ba tare da ya kalle shi ba ya shiga koro masa jawabi tun daga fitowarsu bayan amsa kiran Ummi kafin su sha drinks ɗin har zuwa sanda suka sha lemon da abin da ya faru da su bayan sun sha na daga mugun baccin da suka yi. Nan ya ci gaba da faɗin, "Daga kan wannan bana tunanin na san kuma me ya sake faruwa da yadda aka yi muka dawo hayyacinmu, amma dole ne ka yarda duk abin da na faɗa ya faru. Tabbas ya faru kuma ni ma na tabbatar yanzu. Sai dai abin mamaki a nan shine ya aka yi giya ya zo mana nan? Waye ne ya kawo mana muka sha?" Shiru dukkansu suka sake yi. Zuwa wani lokaci Yazid ya kalli Yasir ransa a mugun ɓace. "Waye ne aka sa ya shirya abincin yau?" A bazata tambayar ta zo Yasir saboda shi sam hankalinsa bai kai kan tunanin wanda ya shirya abinci ba. Ko da jin abin da Yarima ya faɗa take sa Yasir girgiza kai alamun da ke nuni da lalle ne shi ma bai sani ba. Sannan duk wanda ya shirya musu abincin ko tantama babu shine abin zargin su, shine kuma mutumin da ya shayar da su giya. Ba tare da ya samu damar bawa Yazid amsa ba ya ɗauki phone haɗe da soma neman layin Ummi. Cikin abin da bai wuce minti 2 ba ta yi picking. Ba tare da ya tsaya wani dogon sharhi ba ya fara tambayar ta, "Ummi, waye ne kika sa ya haɗa mana dinner?" Sai da ta yi murmushi kafin ta, "Yasir, kai ma ai ka san duk faɗin gidan nan haka duk adadin masu hidiman gidan nan da mutum ɗaya kawai na aminta ta haɗa muku abinci bayan ni kaina.
Ita ce dai wacce ka sani tun kafin tafiyar ku, ban sauya wata ba. Mamaki ya cika shi, don kuwa take ya fahimci ko wa Umma take nufi, sai dai abin tambayar a nan, idan har ita ta haɗa abincin, ya aka yi haka ta faru? Tabbas a iya sanin da ya mata ya jima da sanin ta, haka nan abin da za ta iya aikatawa da wanda ma ba za ta iya ba. Ya riga da ya jima da sanin babu yadda za a yi ta aikata haka. Gefen Ummi kuwa, jin yadda ya shiru daga tambayar, bai sake cewa komai ba kuma bai ajiye wayan ba, ya sa Ummi cewa, "Akwai wani matsala da ya faru ne? Na ji ka yi shiru." Saurin danne damuwar da yake ciki ya yi, sannan ya ƙirƙiro murmushi da cewa, "No Ummi, shikenan ma kawai." Yana niyyar kashe wayan Ummu ta sake dakatar da shi da maganar da take yi. "Yasir, ya aka yi kuka ƙi zuwa wajen taron nan ne? Shin kuwa kun san yadda kuka ɓata wa iyayenku rai?" "Afuwan Ummi, mun makara ne sakamakon uzuri da ya gifta mana, amma mun je gurin ba mu jima da dawowa ba ma." "Shikenan to, Allah kiyaye gaba. Amma dai ya kamata ku gyara ko don gaba. Ko da a ce ba iyayenku ba, wasu a waje suka gayyace ku, to yana da kyau ku halarta da wuri, ba don komai ba sai don cika alƙawari da kuma mutunta lokaci." "Insha Allah Ummi, za mu kiyaye." Daga haka suka ajiye wayan. Ga Yasir kuwa, bayan da suka gama wayan, damuwar da ya ɓoye ce ta dawo kan fuskarsa. Nan take zuciyarsa ta shiga kai kawo akan wacce Ummi ta ce ta shirya musu abincin. Shin me hakan yake nufi? Ya yi wa kansa tambayar ba tare da sa ran yana da amsar. Ga Yazid kuwa, ko da ya ga Yasir ya yi masa shiru bai ce komai ba, sai kawai ya kalle shi cike da son yin magana. "Me ka ce ma da Ummi ne?" Sai lokacin Yasir ya kalle shi cike da rashin ƙwarin gwiwa ya furta, "Na tambaya ne waye ta sa ya shirya mana abinci." "Ehe, waye ta ce?" "Jidda." Wani kallo Yazid ɗin ya masa, haka nan yanayin sa ma da yadda jikinsa ya koma tamkar wanda bai taɓa jin sunan ba sai yau. Cike da mamaki ya ce da Yasir, "Ka kuwa ji abin da ka faɗa?" "Ƙwarai na san me na ce, kamar yadda ka ji haka ni ma na ji. Sai dai gaskiya zuciyata tana bani wani abu daban bayan wannan. Na tabbata Jidda ba za ta taɓa aikata haka gare mu ba. There must be something hiding da muka kasa fahimta." "Kana nufin baka yarda ba ko me?" Yazid ya yi masa tambayar. Cike da ƙwarin gwiwa Yasir ya girgiza masa kai. "Ƙwarai ban amince ba, kuma babu ta yadda za a yi na amince da za ta aikata haka. Tilas ne akwai wani da yake bibiyar sawunta da mu baki ɗaya." Kallon mamaki Yazid ya yi masa kafin ya miƙe ya bar Yasir a wajen da sunan yana zuwa. Bayan barinsa a gurin, tunani ne iri-iri Yasir ya dinga yi. Daga wannan ya koma wannan, haka nan gaba ɗaya ya hana kansa sukuni. Ƙofar shigowa falon nasu ya tsaya kawai ya zuba ido tamkar wanda ke neman amsan duka tambayoyinsa a jikinta. Picture ɗin Inuwar da ya gani a baya ne ya dawo masa. A hankali ya ci gaba da takura kansa da son binciko shin da gaske ne kuwa abin da yake zargin ya faru. Yana dab da tunawa Yazid ya dawo yana tambayarsa, "Bros, wai wace Jidda? Bros, wai wace Jiddan kake nufi ne ma?" Ɗagowa Yasir yayi yana sakin gwauron numfashi kafin ya bashi amsa. "Wacce dai ka sani ta asalin, ita nake nufi." Mamaki ne ya sake bayyana akan fuskar Yazid kafin ya yi magana. "Kana nufin wai dama tana cikin gidan nan kuma duk tsayin wannan lokacin tana tare da mu amma ban sani ba?" Da kai ya iya amsa masa ba tare da ya yi magana ba. Tsantsar mamaki ne ya sake bayyana a fuskarsa, a fili ya furta, "Babu yadda za a yi wacce ta yi sadaukarwa a kaina a wancan lokacin ta iya aikata wannan kuskuren." Ɗagowa Yasir ya yi ya ɗan kalle shi yana jinjina kai. "Ni kaina zargin da nake yi kenan, sai dai kuma idan har ba ita ba ce, to waye ne mai wannan ɗanyen aikin?" Shirin da suka sake yi shi ya ba wa Yarima Yazid damar yin tunanin wani abu. Yadda yake squeezing face kamar wanda ya ga wani abu da baya so. Duk kuma cikin salon son ya tuna, inda sauri ya kalli Yasir yana faɗin, "No bros, tabbas ka yi gaskiya, akwai wani daban da ya aikata wannan kuskuren. Shin me zai sa ta aikata haka gare me zai sa ita ma wannan ɗayar yarinya ta taimaka mana lokacin da muke cikin tsaka mai wuya? Kenan kaga ba ma ita kaɗai ke ƙoƙarin ba mu kariya ba, akwai wata daban." Yadda Yasir ya ƙure shi da kallo har ya gama faɗar abin da zai faɗa ya sa shi jinjina masa kai alamun tabbaci. Murmushi Yasir ya saki sannan ya furta, "Ita kaɗai ce, babu wani ko wata, Jiddan dai ita ce a wannan karon ma." Tsantsar mamaki Yazid ya shiga ba don komai ba sai don jin maganar da ta fito daga bakin Yasir. Zuciyarsa cike da son sake gaskata abin da ya ji ya furta. "Ita kaɗai fa kace, kana nufin yanzu ma ita Jiddan ce ta yi wannan ƙoƙarin a kanmu?" "Ƙwarai kuwa, ita ce dai, babu wata a bayanta kuma babu taimakawar wani." Shiru ya yi ba tare da ya sake cewa komai ba. Yanayin shirun da ya yi ya sa shi Lulawa cikin duniyar tunani. Nan take kuwa wasu daga cikin abubuwan da suka faru a ɗazun kuma tsakaninsu suka shiga fara gilma masa cikin idanunsa. A hankali picture ɗin abin da ya faru a ɗazun ya shiga dawo masa cikin idanunsa da ƙwaƙwalwarsa. Duk da a lokacin baya cikin hayyacinsa, amma tsaf a daidai wannan lokacin a shirye yake da ya takura kansa ba don komai ba sai don ganin ya tuna ɗin. Sai tunaninsa ya yi nisa, yana shirin tuna wani abu sai abu ya nemi gagararsa. Sam ya kasa kai kansa inda yake da buƙatar zuwa. Abin da kaɗai yake iya tunawa har yanzu shine sanda ya fara dawowa cikin nutsuwarsa. Tabbas ya ganta fuska da fuska, sai dai a hakan da ya ganta akwai niƙaf a nata fuskar da ya hana shi ganin ta gaba ɗaya. Hakan ta sa ba zai iya tuna kamanninta ba. Abin da dai kawai ya sani, itan baƙa ce, baƙi kuma ba na wasa ba. Haka zalika yanayinta ba wata babba bace ko a shekaru ma. Cikin zuciyarsa yake ta mamakin ta da yi wa kansa tambayar, shin ta ya za a yi mai ƙarancin shekaru kamar nata ta iya yin tunani makamancin haka? Bai wani sha wahalar neman wanda zai bashi amsa ba, ɗaya zuciyar tasa ta bashi amsa da wannan ai ba wani abu ba ne, ka san kowane bawa da yake rayuwa ai yana da tasa kalar baiwar. Ba duka halittun Allah suke daidai ba, kowa da akwai ta inda ya saɓa da ɗan uwansa, ko da kuwa hakan na nufin tare kuka zo duniya. Lallai ne sai an samu wani abu da kuka yi saɓani da juna a kansa. Jinjina kai yayi cike da gaskata maganar da zuciyar tasa ta faɗa masa. Haka nan tunawa da wannan maganar ta sa shi tunowa da wani abu da ya faru tsakaninsa da ita a ɗazu. Sanda take shirin fita da ya biyo ta yana son tambayar ta. Tun kafin ya kai ga yi mata magana sai kawai ya kamar wacce aka ce idan ta sake ya ƙaraso zai mata wani abu. Yadda ta fita a cikin falon nasa a ɗazun kafin su tafi gurin dinner da gudu shine abu mafi daɗi a gurinsa da tunawarsa ta sa har sakin murmushi. Duk da a lokacin da abin ya faru ta ɓata masa rai, amma a yanzun bayan sanin wani abu da ya faru sai ya ji duk ya daina jin haushin, duk da ba wai dama jin haushin nata ya ɗora ba. Cike da wani irin ƙwarin gwiwa ya juyo ya kalli Yasir ya fara yi masa magana. Amma bros, menene dalilin yarinyar nan na guduwa ɗazun ne? Na ga ko kaɗan bata tsaya ba, kuma na san tana jin kiran da na yi mata. Ba za ta taɓa tsayawa ba. Da mamaki a fuskarsa ya kalle shi yana maimaita abin da ya faɗa, sannan ya ɗora da faɗin, me yasa ka ce haka? Ita ba khadimar mahaifina ba ce, ko kuwa bani da damar dakatar da ita idan ina buƙatar hakan? Ko kaɗan ba yadda kake zato ba ne. Na tabbata ta yi haka ne saboda ba ta son wani abu ya shiga tsakani. Musamman duba da irin abin da ya faru, tabbas za ta yi tunanin ko za mu zarge ta da aikata wannan kuskuren ne. Na riga ka sanin wace ce ita, shi yasa na faɗa maka haka, amma ba wai don ina son kare ta ba kamar yadda ta yi a kanka ba. Ni na sani babu yadda za a yi ta tsaya because ban taɓa ganin ta tsaye da wani ba ko da a cikin hadiman gidan nan. Sannan kuma idan ka yi duba da yanayinka kai kanka lokacin da ka tunkare ta, dole ne ya sa ta kasa nutsuwa don bata san me zai faru ba idan ka kusance ta. Don haka kawai ka ɗauka hakan ya faru ne bisa kuskure. Shiru Yarima yayi yana juya maganar a ranshi, shi kuma Yasir bayan ya gama karanta masa abin da ya sani game da ita ya ci gaba da sabgoginsa. Waiwayowar Yasir inda Yarima Yazid ɗin yake jin yayi shiru yayi daidai da ƙarar shigowar text message a wayar Yasir ɗin. Murmushi yayi kafin ya shiga ƙoƙarin duba inda saƙon ya fito. Kasancewar a time ɗin babu damuwar komai a ransa. Ko da ya buɗe, duk iya adadin yadda fuskarsa ta kai ga sakewa take cikin abin da bai fi 'yan daƙiƙu ba annurin fuskarsa ya dishashe. Haka nan tun bai kai ga gama karanta saƙon ba tuni har ya miƙe tsaye yana tsuke fuskarsa mai cike da rashin nutsuwa. A hankali ya shiga sake bibiyar saƙon cikin rashin. Shin kuna tunanin ku wasu masu wayo ne? Ko kuna tsammanin duk wani shirin mu a kanku za ku iya dakatar da shi? Mun ɗaga muku ƙafa ne kawai ba don mun gaza ba, sai don rabuwa da ku na wani lokaci. Wannan lokacin mun shirya tsaf domin ƙaddamar da duk wani shirin mu a kanku ba tare da saurarawa ba. Tabbas a yau kun tsallake trap na farko a sanadiyyar taimakon da kuka samu daga wannan yarinyar. Sai dai a wannan karon shirinmu dole ne ya yi tasiri a kanku. Ba kuma iya ku kaɗai ba, hatta da ita kanta, tunda ta yi ƙoƙarin shiga abin da babu ruwanta, sai fushinmu ya sauka a kanta. Ɗaure masa kai saƙon ya yi, sam ya gaza fahimtar. A hankali kuma kamar mai tunanin wani abu ya juya ya kalli Yazid da ke zaune ya zuba masa ido. Saurin juyawa ya don baya son ko kaɗan a ce ya fahimci halin da yake ciki. Ya san gaba ɗaya haɗuwa za su yi cikin damuwa, shi kuma hakan ne baya so ya faru.
Ya fi son a ce shi kaɗai yake fuskantar duk wata damuwa da za ta ɓullo musu. Wani tunani ne ya faɗo masa, nan take ya juya da sauri yana tafiya. Saurin kallon sa Yazid ya sake yana girgiza kai kafin ya masa magana. Ina kuma za ka da kake ƙoƙarin fita a wannan lokacin? Ba tare da ya waigo ba, kasancewar ya san halin Yazid da saurin ɓaro jirgin mutum. Duk yadda ka kai da ɓoye damuwa, matuƙar ya kalle ka yanzun zai iya fahimtar halin da kake ciki. Ya sa shi ma ya ƙi yarda su haɗa ido. Yana a yadda yake ya shiga bashi amsa, still kuma yana ci gaba da tafiya. Yanzun zan dawo, zan je gefen Ummi ne. Agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya ɗago ya kalla, ba tare da damuwa ba ya furta. By this time around za ka je gefen Umman? Ka yi menene a can a irin wannan lokacin da ka riga ka san a rufe yake? Sauran ɗago hannunsa shi ma ya kalla, sam bai yi tunanin lokaci ya tafi har haka ba. Shi ya sa ya so shashantar da damuwarsa a nan idan ya fita, sai dai kuma kash, lokaci ya masa tsiya. Sannan yana da tabbacin matuƙar ya koma kusa da Yazid yanzu, tabbas ne sai ya fahimci halin da yake ciki. Ɗan dakatawa ya inda yake yana tunanin abin da ya kamata ya yi. Ko kafin ya kai ga juyawa, tuni Yazid ɗin ya cillo masa tambayar da ta sa shi yunƙurin barin wajen babu shiri. Kana cikin damuwa, amma saboda ka koyo zurfin ciki shi yasa ba za ka iya faɗa wa kowa ba. Mene kake tunanin da zai sa ka ɓoye mini? Ba tare da ya kalli inda yake ba shi ɗin ma ya bashi amsa. A'a malam, ni ban faɗa maka ina da damuwa ba. Shikenan mutum ba shi da damar yin wahami akan sai ya sa ka zarge shi? Ko ina ɓoye maka wani abu ne? Murmushi Yazid ya yi mai sauti kafin ya furta. Ka raina wa wanda bai san ka ba hankali, amma ni kam ka san ko me za ka faɗa ba yarda zan ba. Shiru Yasir ya yi don baya son maganar ta yi nisa. Matuƙar kuwa zai ci gaba da faɗa shi ma yana tofawa, dole ne Yazid ya rabko shi. Na haka kawai sai ya ja bakinsa ya tsuke ba tare da ya sake tankawa ba. Haka shi ma Yazid ko da ya ga Yasir ɗin ya yi haka, ƙarshe ma ya juya ya bar wajen kawai, sai ya girgiza kai haɗe da ɗan ɗaga murya. Cikin sautin da ya san Yasir ɗin zai ji shi ya furta. Shi dai duk mutumin da ke zama cikin damuwa, Allah ya so ya san makomar yin hakan. Ni kuma ba zan gaji ba da tambaya, sai dai in mutum ya ƙi faɗa saboda tunanin ana takura masa. Haka ma addu'ar neman shiriya ba fasawa za mu yi. Yana jin sa ya san da shi yake, ko da jin haka sai ya girgiza kai kawai haɗe da sakin murmushi ya shige ciki abinsa. A can ɓangaren Jidda kuwa, tun daga sanda ta zauna ta sa kukan nan ta jima tana aiki abu ɗaya, cikin kuka ta shiga addu'a. Sai da ta yi kirari ga Ubangiji sannan ta ci gaba da addu'a. Ya Allah, ka taimake ni ka fidda ni a cikin wannan damuwa. Na tabbata a yau matuƙar aka san abin da ya faru babu wanda zai yarda da ni ba ni da laifi. Ya Allah, ga baiwarka tana neman agajinka, Allah ka tallafi rayuwata ka kawo min mafita cikin sauƙi. Ire-iren addu'o'in da ta yi kenan, haka addu'o'in ta dinga yi har ita kanta bata san adadin su ba. Kuma ko da ta fara bata kaiwa ƙarshe take datsewa take kama wuta. Saurin miƙewa ta yi tana share hawayen fuskar ta haɗe da yin murmushi mai cike da godiya ga Allah. Da sauri ta bar wajen ta nufi hanyar kicin ɗin da ke cikin apartment ɗin saboda wani tunani da ya faɗo mata. Dube-dube ta shiga yi, zuciyarta cike da fatan samun abin da take da burin gani a wajen. Cikin sa'a kuwa tana buɗe freezer ɗin idanunta suka sauka kan tarin lemon tsamin. Hamdala ta yi ga Allah kafin ta juya ta ɗauki wani kofi mai kyau ta shiga aikin yankawa da matse ruwan a ciki. Sai ta tara ruwan da ɗan yawa haka nan iya yadda take tunanin zai kai mata adadin da take nema kafin ta bari. Tana sake goge fuskarta da har lokacin gumi bai daina tsatsafowa a jikinta ba. Haka nan duka jikinta har lokacin bai bar ɓarin da yake ba. A haka ta dawo cikin falon tana haskawa da 'yar wayarta da kullum take maƙale da ita. Sannan ta iso gurin da take, saboda rashin tantance abin yi sai kawai ta tsaya tana raba idanu. Dan saboda rashin sanin ta yadda za a yi ta aiwatar da abin da zuciyarta ke saƙa mata. Ko da ganin tana daɗa ɓata lokaci aka tuni wata zuciya ta shiga bata shawara akan abin da ya fi dacewa ta yi. Nan kuwa ta nemi guri ta ajiye kofin, sannan ta matsa kusa da Yasir ta shiga masa magana. Ta ɗauki lokaci tana kiransa kafin ya iya amsawa, cikin tausasa murya ta furta. Babban yaya, ga ruwa ka sha. Murya na rawa ta yi magana. Ba zan sha ba, ko na ce miki ki kawo min ne? Yadda ya yi magana cike da gadara ya sa ta yin jim ba tare da ta yi magana ba saboda tsabar fargaba. Hakanan sam ba ta yi zaton hakan zai iya faruwa. Duk a tunaninta da ta ce masa gashi zai yi obeying nata cikin sanyi ba tare da ta sha wahala ba. Amma kuma ga mamakinta sai ga saɓanin abin da ta yi zato. Har ta yi niyyar rabuwa da su ta yi tafiyar ta saboda maganar sam ba ta ji daɗin ta ba, sai dai Ko da ta tuna cewa duk wanda ya zo ya gansu haka, dole ne ita ce za ta kasance mutum ta farko da za a fara zargi. She kuma bata san menene zai faru da rayuwar ta da ita kanta ba a sanadin wannan kuskuren da take shirin yi. Wannan tunani shi yayi tasiri a kanta har ta ji dole ne a kanta ta fasa tafiya. Haka nan tana jin idan har bata yi nasara ba na ceton su daga wannan mugun yanayin, ba za ta iya tafiya ko nan da can ba. Saurin katse tunanin ta yi, sannan ta ci gaba da lallaɓa shi a haka tun yana turjewa tana ba shi haƙuri yana gaya mata magana son ransa. Ita ma a nata gefen tun tana jin haushin magana har ta dawo abin ya daina ɓata mata. Da ƙyar ta samu ya karɓa ya kafa kai zai sha. Ko da ruwan ya shiga bakinsa nan ya yi yunƙurin dawo da shi. Ai ko da ganin hakan da Jiddan ta yi, bata san sanda ta riƙe hannunsa ba tana ba shi haƙuri akan ya sha. Wata uwar harara ya galla mata cikin maye mai ɗauke da ɓacin rai ya kalle ta. Ke, wannan ne ruwa? I babban yaya, ruwan lemo ba. Ai kai kace na kawo maka kana son sa a haka. Kwafa ya yi jin abin da ta ce, sannan ya maida kansa ya ci gaba da sha ba don komai ba sai don kawai ta ce shi ne ya ce ta kawo masa. Yana zuwa geji ya ajiye mata kofin ba tare da ya mata magana ba. Ya koma ya sake kwanciya. Hamdala ta yi wa Allah, fuskar ta cike da fara'a mai cike da fara samun sukuni, ta masa godiya shi ma, sannan ta miƙe ta bar wajen. Wani ruwan lemon ta koma ta sake tarawa saboda kaf na ciki Yasir ya shanye, sannan ta dawo kan Yazid ɗin shi ma. Rikicin da suka yi da shi har sai da ya so ya wuce na wanda suka yi da Yasir. Sun jima suna taƙaddama da juna saboda tsabar kafewa da ya yi kafin da ƙyar ta samu ta sha kansa ya yarda ya karɓa ya sha. Yana gama sha ta miƙe a gurin ta bar su, zuciyarta cike da murna ta shiga tattare duk wani abu kama daga cikin falon har zuwa kicin da ta yi amfani da shi da ma wanda suka yi ta tsaftace su a nan. Duk bayan mintuna tana aikin sai ta dawo ta duba su, ba don komai ba sai duk don kada a samu matsala. Sun ɗan jima a cikin yanayin kafin mayen ya fara sakin su. Sanda ta dawo da niyyar sake dubawa a karo na ƙarshe, tana kawo jiki za ta fito daga ciki ta hangi wutan falon a kunne. A 180 ta fito ta shiga dubawa, zuciyarta da fargabar Allah ya sa ba wani ya shigo gurin ba. Sanda ta gama fitowa ne ta iske Yasir zaune saman kushin ya ɓalle duka botunan rigarsa saboda yadda ya haɗa zufa. Haka nan idanunsa a rintse ya jingina bayansa da seat ɗin. Ko ta ga haka a zatonta wani abu ne ya sake faruwa don yadda ta tarar da shi. A hankali ta lallaɓa ta fito har sanda ta kusa zuwa dab da shi, sannan ta dakata tana kiran sunansa cikin ƙasa da murya. A hankali ya shiga ƙoƙarin buɗe idanunsa da suka masa nauyi har sanda ya gama ware jajayen lumsassun idanunsa a kanta ya kafe ta da su. Ganin irin kallon da yake mata ya sa ta yin baya kaɗan haɗe da tambayarsa. Babban yaya, akwai abin da kake buƙata a kawo maka ne? Ci gaba ya yi da kallonta har sai da ta sake maimaitawa sannan ne ya iya ɗaga mata kai da faɗin, ba ni ruwa na sha. Amsawa ta yi da cike da ƙwarin gwiwa samun nasara tuni ta tafi don kawo masa ruwan kamar yadda ya buƙata. Wannan karan ma kam ko da ta ɗebo ruwan bata yarda ta kawo masa shi a haka ba saboda tuna cewar zaƙi na tafiyar da maye, shi yasa ta yi ƙoƙarin duba zuma, ganin bata samu ba yasa ta yi amfani da abin da ta samu kawai mai ma'ana, ta sa masa shuga a ciki, sannan ta dawo tana miƙa masa ruwan cikin girmamawa. Ko da ya shanye nan ya nemi ƙari, ita kuwa nan ta shiga aikin ƙara masa ruwan mai ɗauke da sinadarin shuga. Gare shi ko Yasir tun a karon farko da ya sha ruwan ɗan taste ɗin zaƙin da ya ji a cikin ruwan shine ya ja shi har ya yi ta sawa tana ƙara masa. Suna nan a wannan halin Yazid shi ma ya soma dawowa. Daidai kwatankwacin yadda suka yi da Yasir haka ce ta yi ta faruwa tsakaninta da Yazid ɗin. Har Allah ya taimake ta suka ɗan sauka daga halin mayen da suka tsunduma. Ko da ta tabbatar a lokacin sun gama saituwa nan ta yi musu sallama tana bin hanyar ficewa da niyyar tafiya inda zai fishe ta. Tunda dai burinta ta cika a lokacin. Daidai tana dab da fita Yazid ya mata magana. Tsayawa ta yi a daidai inda take kana ta juyo tana kallon sa, sai ƙifta idanu take. Cikin rashin wadataccen kuzari ya taso ya shiga nufota. Yadda ta ga yana yi ne da irin mugun kallon da ƙurillar da yake mata ya kasa bata nutsuwa. Take ta hau ja da baya saboda rashin takamaiman abin da zai je ya dawo. Biyo ta ya ci gaba da yi har sai da suka kusa danganawa da ƙofa, ko da ta ga idan sun kai nan babu kuma sauran gurin da za ta nufa, ai take ta faki idonsa. Cikin sauri ta buɗe ƙofar ta fice a guje. Ko da ganin fitar ta haka nan kawai sai ya yi murmushin da bai san dalili ba. Sakonni a tsakani kuma ya tsuke fuska yana tambaya, shin me nake yi wa dariya?
Rashin amsa ya sa shi ɗage shoulder, sannan ya koma ya zauna yana sakin jikin nan nasa mai kamar an naɗa masa na jaki. Cike da jin haushin abin da ta aikata masa, ita kuwa Jidda lokacin da ta samu ta gudu bayan fitarta a cikin apartment ɗin nasu, bata iya biyawa ta gefen uwar gijiyar tata ba. Don a lokacin ko da a ce ta je, to fa bata da takamaiman amsar da za ta iya bata idan har ta tambaye ta game da labarin abin da ya faru. Ta yi irin wannan jimawar daga aike. Hakanan idan aka ce ta ƙi zuwa, shi ma kuma bata san me zai faru ba idan suka haɗu gobe. Wani tunani ne ya sake dawo mata a ranta, nan take ta shiga taraddadin wanda ya kamata ta ɗauka cikin biyun. Shin ta je gurin Umman ta sanar da ita gaskiyar abin da ya wakana, ko kuwa ta wuce ta tafi ba tare da ta je ba? Idan ya so duk sanda suka haɗu ta shirya mata ƙarya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi.